Sunan wannan mawakif ɗin shine Mawakif Ansarul Husaini. Su kuma nan ga su nan su ma suna kiran mutane ne su zo su karɓi biredi, su zo su sha, su zo su ci. Ga kuma juice can da ake rabawa ga mabukata. Su kuma in ka karɓi biredi, sai ka je ka samu juice, sai ka haɗa da shi, sai ka haɗa da shi, ka haɗa da shi, haɗa da shi. Da mutane gashi nan suna ta zuwa, maza da mata, yara da manya, kowa yana zuwa yana karɓar a biredi a lokaci guda. Kuma ga shinkafa can su ma sun rarraba, ga kuma dai biredin nan kamar yadda kuke kallon shi da idon ku. Ga kuma gashi nan mutane suna zuwa suna karɓa. Ga kuma nan da kuke gani, kamar nan da kuke gani, gashi nan shi ma juice ne kala kala su ma suke rabawa ga duk wanda ya karɓi biredi, zai iya zuwa ya haɗa da shi, shi ma ya sha. Mutane da yawa a irin waɗannan wuraren suna buɗe wannan irin wuri ne da suke ciyarwa da shayarwa albarkacin Imam Husaini. Waɗansu sai su yi tawassuli da mutanensu da suka rasu, kamar wannan yanzu kuna ganin gashi nan mutanensu ne waɗanda yake ƴan uwansu da suka rasu, suna tawassuli da wannan kyakkyawan aiki da suke yi. Allah subhanahu wataala ya kai rahama zuwa ga kaburburan su albarkacin wannan ciyar da mutane da suke yi a lokacin arba'in na Imam Hussein. Wannan gashi nan kuna gani, kamar da kuke gani a jikin wannan banner ɗin, gashi nan shi ma wannan ɗaya ne daga cikin mutanensu, ɗan uwansu na jini, waɗanda ɗaya daga cikinsu gashi nan shahidi ne ma, Shahid Shamil Hussein Hafifi. To duka waɗannan alamu ne ko abubuwa ne da suke nuna cewa mutane suna da shauƙin su ciyar da al'umma kuma su yi tawassuli da wannan ciyarwa ɗin, mutane don su samu rahama gashi.